To masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, da kuma sauraron irin propaganda da ake ci gaba da watsawa kafafen sada zumunta akan shahararren malamin addinin Musulunci, wato Sheikh Isa Ali Pantami, bayan da ya fice daga jam'iyyar APC ya koma jam'iyyar PDP, kuma nan take dai suka bashi takara, wanda shine dai zai takarar gwamna a jihar Gombe a jam'iyyar PDP. Sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda cece kuce da kuma irin yadda wasu kafafen watsa labarai suka ci gaba da bayyana akan cewa wai EFCC ta kama Isa Ali Pantami. Wasu kuma sun bayyana kan cewa wai EFCC ta gayyaci Isa Ali Pantami domin ya je ya amsa wasu tambayoyi akan badakallar wasu kuɗaɗe wanda yawan sa kai kimanin naira biliyan 24, kuɗin broadband da tsohon shugaban ƙasa ya amince a gudanar da wasu ayyuka a jami'o'i da asibitoci da kuma filayen jiragen sama, wanda ake zargin Malam Isa Ali Pantami da dai wasu abubuwa dai da dama da Gido 24 TV da ta binciko. Shi yasa dai muke so da Allah da ku gyara zama tsab domin jin asalin sahihan zancen da kuma binciken da Gido 24 TV ta yi akan shahararren malamin addinin Musulunci Professor Isa Ali Pantami, da kuma irin yadda ake ci gaba da watsa labarai a kafafen sada zumunta ake danganta malam da EFCC da kuma baɗakallar kuɗi. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni, idan wannan shine farkon kama mana ziyara, muna da buƙatar da ku danna mana subscribing da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Halin da ake ciki dai, ɗan takarar jam'iyyar PDP wanda shi ma ya sayi tikitin takara, wato Hamma Abdulkadir, wanda shi ma ya sayi tikitin takarar gwamna a jihar Gombe a jam'iyyar PDP, ya dai bayyana kan cewa sam ba za ta sabu ba, ba za su saba ƙyale Isa Ali Pantami ya zama shine ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP ba, domin hakan ba da yawunsu ba ne, inda suke ganin cewa tabbas an yi maguɗi, kuma kazalika ba yi musu adalci ba a matsayinsu na 'ya'yan jam'iyya, wanda kuma suka cire maƙudan kuɗaɗe suka sayi fam ɗin takara a jam'iyyar PDP, da suka bayyana kan cewa ya zama dole za su garzaya kotu, dole sai an kwato musu haƙƙinsu. Wanda kun ga kenan tabbas a iya nan ma kenan kun ga kenan tabbas malam yana cikin wani hali. Sannan kuma haka zalika dai, halin da ake ciki da akwai wasu rahotanni da ake waɗa kafafen sada zumunta wai akan cewa EFCC sun gayyaci malam domin ya je ya amsa wasu tambayoyi akan badakallar batan wasu kuɗaɗe wanda yawan sa kai kimanin naira biliyan 24, wanda tsohon shugaban ƙasar Najeriya marigayi Muhammadu Buhari ya dai sa tare da bawa Pantami domin gudanar da wasu ayyuka a ƙasar ta Najeriya, musamman ma a ɓangaren jami'o'i da asibitoci da makarantu da dai sauran wasu gurare. To halin da ake ciki da yanzu dai, Giro 24 TV sun dai gudanar da bincike, babu wani tuhuma ko kuma gayyata kai tsaye daga hukumar EFCC da suke wa shahararren malamin addinin Musulunci Professor Isa Ali Pantami. Sannan kuma kazalika Giro 24 TV sun iya bakin ƙoƙarin su domin samun makusantan malam domin jin shin ko EFCC suna yunƙurin kama malam. Giro 24 TV sun samu rahoto akan cewa a yanzu dai babu wani zarge-zarge da ake yi wa malam, sai dai kawai dai bita da kulli irin na 'yan siyasa da kuma wasu 'yan gutsuri tsoma, wanda kuma sauraro kusan cewa tabbas ba za a rasa ba. Shi yasa kun ga kenan dole, duk da malam malam ne, amma dole fa sai an ci gaba da taya malam da addu'a, domin tunda malam ya sa kafansa a cikin siyasa, tabbas fa malam sai dai toshe kunnensa ya dinga jin abubuwa kenan kala kala da kuma gutsuri tsoma. To amma masu sauraro, kafin dai mu ci gaba da kawo muku rahoton, muna dai da tambaya a gare ku. Shin duk 'yan siyasar Najeriya akwai wanda ya kai Isa Ali Pantami qualities ɗin da ake so, nagartaccen mutum wanda ya kamata ya jagoranci al'umma? Shin duk 'yan siyasar Najeriya akwai wanda ya kai Pantami? Sannan kuma muna da ita tambaya a gare ku, shin ku da ba kwa goyon baya, shin ku da ba kwa son Pantami ya zama gwamna a jihar Gombe, shin mai dalilin naku da yasa ba kwa son Pantami ya zama gwamna a jihar Gombe? Duk da dai Najeriya ce, kuma kazalika dimokuraɗiyya ce, kowa na da irin nashi ra'ayin da kuma irin nashi dalilin. Ba ce dole sai ka zaɓi malam ba, amma muna ba ku shawara da ku zaɓi wanda kuke tunanin ko da ranar gobe kiyama idan Allah ya tsayar da ku za ku iya ba da amsan dalilin da ya sa ku zaɓe shi. Kun amince cewa Malam Isa Ali Pantami babban malami ne, kuma malamin addinin Musulunci ne, kuma kazalika ya san addinin Musulunci iya gwargwado. Sannan kuma kun amince Malam Isa Ali Pantami ya ja ku sallah, ya muku limanci. Shin ba za ku iya amincewa Malam Isa Ali Pantami ya zama gwamna ba, ya jagoranci al'umma, musamman ma 'yan yankin jihar Gombe, ku Gombawa da waɗanda ba sa ƙaunar malam? Shin mai dalilin da ya sa ba kwa son malam? Domin kowa na da hujja.
Shin ku Gombawa, menene dalilin da zai sa za ku ce ba kwa son malam? Ba fa dole aka yi muku ba. Shin malam ya riga da ya san cewa duk wanda ya sake ya sa kafansa a cikin harkar siyasa, kuma kazalika malam ya san hukuncin duk wani shugaba da ya ƙi yi wa magoya bayansa, kuma malam ya san hukuncin duk wani shugaba ya ƙi ya yi wa al'ummarsa adalci. Duk mun san cewa eh, tabbas malam ya san hakan. Shin a naku tunanin, masu sauraro, kun fi malam son shiga aljanna ne? Duk da malam ya san irin wannan hukunce-hukuncen, amma ya ɗauki kafansa ya sa a cikin siyasa. Ku ba ma kamata ku tsaya kuna bin malam da bita da kulli ko kuma ana guzur tsoma ba. Kamata ku tsaya ku dinga tausayawa malam, saboda malam ya san wani irin hukunci Allahu subhanahu wata'ala ya tanadar ma duk wasu shugabanni waɗanda ba sa kyautata wa al'ummarsu. Malam ya san hakan, amma kuma duk da hakan ya ɗauki kafansa ya je sa a harkar siyasa, kuma yake son ya zama gwamna a jihar Gombe. Shin hakan ma ba abin tausayi ba ne? Shin masu sauraro, duk 'yan siyasar Najeriya wane ne yake da qualities ɗin Malam Isa Ali Pantami? Ba wai mun zo tallata muku Malam Isa Ali Pantami ba ne, kuma kazalika ba kuɗi aka bamu don mu tallata Malam Isa Ali Pantami ba. A'a, mun fito ne don mu gaya kanmu gaskiya. Rahotanni muka kawo, muka dan koma muna tsokaci, muka ajiye rahoton a gefe. Idan muka gama tsokacin sai mu daura. So muke ne mu gaya wa kanmu gaskiya, musamman ma mu 'yan arewacin Najeriya, mu gaya wa kanmu gaskiya. Zaɓe na karatowa, mu san me yake damun mu, mu san inda muka dosa. Bai kamata idan mutum ya fito yana da qualities wanda ya kamata a ce ya jagoranta al'umma, a tsaya ana cece ku ce akai ba. Shi yasa muke tambayan ku, shin duk 'yan siyasar Najeriya a naku tunanin akwai wanda ya kai Isa Ali Pantami qualities? Idan akwai shi, shi ma muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Sannan kuma Gombawa, bari mu ɗan yi gwaji. Shin tsakanin Malam Isa Ali Pantami da kuma Jamilu Gwamna, shin wa kuke so? Idan kuna son Malam Isa Ali Pantami, muna so da Allah da ku rubuta mana sunan Malam Isa Ali Pantami a sashen mu na comment, ko kuma ku rubuta mana Gombe sai PDP. Idan kuma kuna son Jamilu Gwamna, muna so da ku rubuta mana sunan Jamilu Gwamna a sashen mu na comment, ko kuma ku rubuta mana Gombe sai APC. Muna so da Allah mu ɗanyi wannan gwajin domin mu gane cewa shin ya yanayin Jamilu Gwamna yake da masoya, ya kuma yanayin Pantami yadda yake da masoya. Amma masu sauraro, kamata mu hankalta, mu san me yake damun mu, kuma sannan mu san wasu irin shugabanni ya kamata a ce mu zaɓa su dinga mulkar mu, ko domin arewacin Najeriya ko za ta yi kyau, duba da irin yadda arewacin Najeriya ta tsinci kanta a ciki. A halin da ake ciki, a namu tunanin, ko kuma mu ce a namu gajeren fahimta, gani muke kaman kaf duk 'yan siyasan Najeriya babu wanda ya kai Sheikh Isa Ali Pantami wayewa da aka taɓa yi tun zamanin Turawa har zuwa mulkin soji da kuma fararen hula. Ba taɓa yin ɗan siyasa wanda ya kai Malam Isa Ali Pantami ilimin boko da na addini ba. Sheikh Isa Ali Pantami zai iya kwana 80 yana magana da Turanci, zai iya daina Hausa har abada ya koma magana da Larabci ko Turanci, zai iya fassara Alƙur'ani kaf da ka, zai iya sanin hadisai sama da guda 500 a cikin ƙoƙarinsa, a cikin kansa ba tare da ya ɗauko littafi ba. Ya san shari'ar Musulunci sosai iya bakin gwargwado, ya san shari'ar Yahudawa sosai, ya san ta Nasara, ya san fiƙihu, masani ne a gefen ilimin kwamfuta, shine gaba a wannan zamani. To Malam Isa yana da shi, har ma ya riƙe shugabanci a fannin. Lokacin da ya minista, babu wani takwaransa a ministry da ya kai shi aiki da riƙe gaskiya da amana. Duk wanda ya ga wannan rubutun, Malam Isa zai zaunar da kai, sannan kuma ya iya koya maka abubuwa da ma baka taɓa tunani ba. Duba da irin yadda malam ya laƙanci abubuwa da dama, inda wasu mana ganin cewa ba ma iya Gombe ya kamata malam ya mulka ba, da ana shugaban da zai iya mulkar arewacin Najeriya, kamata a ce Malam Isa Ali Pantami, kamata a ce shine mutum da zai iya jagorantar arewacin Najeriya. Tun kafa Najeriya zuwa yau, wani ɗan siyasa ne aka taɓa samu da wannan qualities? Waye shi? A ina yake? Kai a tattara kaf 'yan siyasan da aka yi wa waje guda, iliminsu ba zai kai na Malam Isa Pantami ba. Ilimin rabon gado kawai idan aka barka da ko ilimin rabon gado kaɗan idan aka barka da shi, kana cikin tashin hankali. Ku je ku duba irin tafsirai da malam yake yi cikin nutsuwa da kuma irin yadda malam yake gudanar tafsiransa. Maganar cancanta, bai cancanci neman gwamna ba. Shugabancin ƙungiyar West African Examination Countries ya kamata a ba wa Malam Isa Ali Pantami. Ƙasar Gombe ta yi masa kaɗan. Manyan jihohin Arewa, Kaduna, Kano, Sokoto, su ya kamata a haje waje guda a ba wa Isa Ali Pantami ya shugabance su. Ko ka so Malam Isa Ali Pantami ko kuma ka ce ba ka san sa, mun san cewa tabbas ra'ayi ne. Amma wai kai tsaye ka ce zaka iya faɗan ga aibin malam Wanda zai sa ba za ka zaɓi malam ba, sai dai kawai ka faɗa ra'ayinka da kuma son zuciyarka, wataƙila an baka wasu kuɗaɗe. Amma wai in dai wai za a bi cancanta ne, wanda ya dace ya mulki jama'a, mu fa ana tunanin muna ganin kamar Malam Isa Ali Pantami ya dace ya mulki jama'a. Ba wai mun zo muna tallata Malam Isa Ali Pantami ba ne, a'a. Duk wayannan abubuwa da muke lissafowa kaɗan ne daga cikin halayyar Malam Isa Ali Pantami da muke lissafo su. Kuma idan ka duba za ka samu yawancin 'yan siyasan Najeriya ma ka ba ma iya arewacin Najeriya ba, ba lallai ka samu waɗanda suke da irin waɗannan qualities a cikin 'yan siyasan da ake da su a Najeriya ba. Yawancin su ma kun riga da kun san me suke aikatawa akan mulki, wani irin ƙarerriki ne ba sa yi. Shin Malam Isa Ali Pantami ko yana so yi aiki ko baya so yi aiki, dole ne idan Allah ya bashi kujerar gwamnan jihar Gombe, ko ya ƙi ya so, ko yana son yi aiki ko baya son yi aiki, dole ne sai ya yi wa al'umma aiki. Saboda me? Saboda kowa ya san malam. A lokacin da aka ba wa malam ministan sadarwa a lokacin mulkin marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, ku duba irin abubuwa da Malam Isa Ali Pantami ya yi. Sannan a yanzu Malam Isa Ali Pantami an sauke shi, ba shi ba ne ministan sadarwa na yanzu. Shin kai mai sauraro, shin ka san waye ministan sadarwar Najeriya? Ko ke kin san waye ministan sadarwar Najeriya? Ba ku sani ba. Ba lallai kun san waye ministan sadarwa na yanzu ba. Saboda me? Saboda kun san ba lallai ya muku abin da kuke so ba. Lokacin Isa Ali Pantami wani irin gwagwarmaya ne ba yi ba? Suna ta yunƙurin ƙara kuɗin kira, ƙara kuɗin data. Malam ya yi ƙoƙari, iya ƙoƙari. Gombawa, ku gode Allah. Gombawa, ku gode Allah. Kada ku sake ku je ku gudanar da aikin da na sani. Saboda akwai jihohi da dama a Najeriya da suke ganin ina ma a ce su ne suka samu mutum mai qualities kamar malam a tsayin musu da shi a matsayin wanda zai jagorance su a matsayin gwamna. To ku Gombawa da Allah ya baku malam, ku zaɓi malam da zuciya ɗaya. Kada ku sake ku je ku koma wani hali. Ku zaɓi wanda kuke tunanin ya fi cancanta. Idan za ku yi zaɓe, ku zaɓi wanda ko da a ranar gobe kiyama za ku iya tsayawa gaban Allahu Subhanahu Wata'ala, za ku faɗi dalilan da ya sa kuka zaɓi ɗan takara. Amma mu 'yan arewacin Najeriya kamata ya mu waye. Yanzu gashi nan ana ta ƙorafi irin halin da ƙasar Najeriya ke ciki, ga zaɓe yana ci gaba da karatowa. Shin masu sauraro, a naku tunanin an yi yunƙurin ganin a kawo gyara a Najeriya? Shin masu sauraro, da ake ce ku tanadi katin zaɓe domin katin zaɓen ku shine makami da zai iya ba ku dama ku gina goben ku, shin a naku tunanin manyan 'yan arewacin Najeriya suna son ganin an samo sauyi ko kuma ce za a canja wannan gwamnati duba da irin halin da ake ciki? Sanin kanku ne, duk wanda ya hau shugabanci a tenuwan farko yana ƙoƙari ne ya ga ya saba ya yi wasu abubuwa wanda zai iya yin kamfen da su idan tenuwa na gaba, idan zaɓe ya zo, yana so ya ci gaba da mulki. To amma wannan gwamnati ta APC, shin ku tambaye kanku me suka iya muku wanda kuke tunanin cewa tenuwa na gaba za ku iya zaɓa wanda kuke tunanin za a iya ci gaba da muku? Ku duba halin da Najeriya ta tsinta kanta ciki, ku duba halin da arewacin Najeriya ta tsinta kanta ciki. Eh, ya san cewa tabbas Tinubu yana aiki. Aikin da Tinubu yake a ina yake yi? Tinubu ya aikin da Tinubu yake a kudancin Najeriya, rabin rabin sa bai a arewacin Najeriya. Shin laifin Tinubu ne ko kuma a'a laifin shugabannin ku 'yan arewacin Najeriya? Kai ma sauraro, matsalan fa ba fa iya a katin zaɓe yake ba. Dole sai ka je ka zaɓo mutumin da kake tunanin yana da nagarta, shine kuma wanda idan mutum na kirki ne, adalin shugaba ne, shine zai iya zaɓo mutane waɗanda za su taya shi adalai. An je an zaɓo fasa gurbi, dole zai ɗibo fasa gurɓaye. Idan kuka yi duba da irin halin da arewacin Najeriya ke ciki, kuma babban abin da zai baka mamaki shine ga halin da ake ciki, wasu an kashe iyayensu, wasu an kashe ƴan uwansu, wasu ga sunan nan, amma kuma still suna goyon bayan gwamnatin da take kan karagar mulki, aka ci gaba da musu irin wani abubuwa. Domin yanzu idan ka leƙa yankin jihar Zamfara, Gombe, Kaduna, Niger, Sokoto, za ka samu yawancinsu suna goyon bayan APC. Kuma alhalin cewa duk irin halin kunci da suka tsinci kansu a ciki, sun samu kansu ne a ciki a lokacin da APC ta karɓi mulki. A lokacin da PDP take mulkan ƙasar Najeriya, iya yankin gabashin arewaci, iya gabashin arewacin Najeriya ne ake fama da ta'addanci. Amma tun da APC ta karɓa, yanzu kusan kaf yankin arewacin Najeriya babu yankin da za a ce ba sa fama da matsalan taɓarɓarewar tsaro. Hatta jihar Kanon Dabo da ita kaɗai ta rage arewacin Najeriya da za ta yi 'yan bindiga ba su ɓulla ba, a cikin kwanakin nan 'yan bindiga sun fara ɗauki ba daɗi a wasu yankuna da ke yankin jihar Kanon Dabo, a wasu ƙauyukan Kanon Dabo. Kun ga kenan dole sai an san me ya kamata, sai an san wasu irin shugabanni ya kamata a zaɓa. Ba mu ce ka je ka zaɓa ra'ayinka ba, ka je ka duk wanda kake tunanin shine daidai ka je ka zaɓa. Amma fa kafin ka zaɓa ka yi tunani, wane me ya taɓa yi? Yanzu fa an waye, ba lokaci ba ne da za a zauna wai lokacin zaɓe wai ka ce wai idan na zaɓi wane ina da yaƙinin zai mun kaza. A'a, Ya zaya mutumin da yana da dama bai maka abu ba, sai kuma lokacin da ya kan karagar mulki kake tunanin zai maka abu? Ka taɓa ganin wanda yake kan mulki ya zo yana kamfen ne? In kaga an zo ana kamfen, to lokaci ne ya zo, lokacin da ake buƙatar ku. Sannan ku da ake ba wa kuɗi kuke riƙe barandami da adduna, kuke zuwa kuke tarwatsa al'umma, kuke kashe mutane, kuke goya wa 'yan siyasa baya domin su ga su hau kan karagar mulki. Idan 'yan siyasa suka kan karagar mulki, ganin su wahala yake muku. Amma kuma yanzu suke zuwa suke sa a nemo ku, su kirawo ku, su tattauna da ku, su ba ku kuɗi, ku je ku yi abubuwan da za ku yi. Daga zaran suka ci zaɓe, sai dai su kwashi 'ya'yansu. Shin kun taɓa ganin 'yan siyasar Najeriya suna saka 'ya'yansu kuma matayen suna zuwa suna gwagwarmaya? Kuma kun taɓa ganin 'yan siyasar Najeriya sun ɗibo 'ya'yan sun saka su a cikin harkar dabanci? Haba da Allah, wai yanzu 'yan arewacin Najeriya har ma sai an gaya muku waye kamata ku zaɓa? Wai yanzu a arewacin Najeriya har sai ma an ce muku ku zaɓa wani, kar ku zaɓa wani? To idan zaman jira kuke a ba ku shawara ku zaɓa wani, kun ga dama kar ku zaɓa, ku je duk wanda kuke son ku zaɓa, ku je ku yi zaɓe. A rayuwar ku ce, tunaninku ne, hankalinku ne. Amma mu muna kira ga gare ku, dan Allah, da idan za ku yi zaɓe ku natsu, ku san wani irin shugabanni za ku zaɓa, saboda gobe, saboda goben arewacin Najeriya, saboda goben arewacin Najeriya. A taimaka a ceto arewacin Najeriya daga halin da take ciki. Kun ga dai irin yadda arewacin Najeriya ke tafiya a wannan gwamnati da muke ciki. A san wani irin zaɓe za a yi. Duk da dai har yanzu dai su karan kansu shugabannin arewan sun gaza haɗa kansu domin a ga ta hanyar da ya kamata a bi domin a ceto arewacin Najeriya. Su ma dai idan ka lura za ka samu kamar kowa yana abin ne kawai saboda kansa, ba yana kishin talaka ba. A'a, za ka samu kawai ana abin ne kowa saboda kishin kansa, kowa kawai yana yi ne don me zai samu, ba fa ana yi ba ne wai don tunanin talakawa. To ku talakawa, me yasa ba za ku gane ba? A yanzu dai idan kuka yi duba, yawancin 'yan takarkarin da aka fito da su, sai dai ka ji fa ana ɗan gwamma gwamma. Ba za ka ji kai tsaye ana ce ai wane kai tsaye mutumin kirki ba ne. A'a, idan kai duba da gefen NDC din, za ka ji wasu suna kushewa, a ce kaza, a ce kaza. Idan kai duba da gefen ADC ɗin nan ma za ka ji ana kushewa. In kai duba da gefen APC nan ma za ka ji ana kushewa. Kuma a yanzu halin da ake ciki a Najeriya, iya jam'iyyu uku ne su ne manya manyan takarkari da suka fito ake ji da su, wanda ake ganin za a iya zaɓa, wanda ake ganin su ne za su yi gyara makoman Najeriya, wato APC, NDC, sai kuma ADC. To me yasa arewacin Najeriya ba za a haɗa kai a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin a san inda aka dosa ba? Mu gyara, mu san ina yake mana ciwo, mu ceto arewacin Najeriya daga halin da arewacin.